Wannan ba. So ana duba wasu lokuta annabi da yafi yana yin ta a lokuta daban-daban, ba ana nufin duk maganar da za ka yi sai ka yi kutubar haja ba. So kuma fassarar ta za ta ɗau lokaci, sai mun samu lokaci insha Allah, saboda tauhidi ne a cikinta sosai. Malam, ina buƙatar addu'a, matata ta kusa haihuwa, Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya sauke ta lafiya kuma ya ba da ɗa mai albarka. Sannan ita kuma ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu da Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alu hazana idza shi'ta sahala. Me ya kamata ne wa jariri bayan an haife shi? Abinda zaka ma jariri shine na farko dai kowane iri Allah baka ka karɓa, ko mace ko namiji, kai murna. Don wannan murna ita ce farkon abin da ya kamata ka fari. Da an haihu me aka samu mace, ka ce kai alhamdulillah, Allah sa ta zama mai albarka. Da wanda an ce mace ce kai, ko an ce namiji ne ci haba ai ta haihuwa ne. Wani fa ana ta masa mazan wai mace yake so, wani ana ta masa matan mace namiji yake so. To kowanne Allah ya baka ce ka ce Allah ya sa mai albarka ne. Wannan farin ciki da samun abin shine matakin farko. Na biyu, ka faɗi kawa Allah sujjada da matarka ta haihu lafiya, ɗanka ya zo lafiya. Sannan abu na uku, bayan kayi wannan sai kai masa ta'awizi, wa izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Abu na huɗu shine malamai suke saɓani akan ingancin hadisin, shine na kiran sallah da iqama. Amma da Ibnu Qayyim yana ƙarfafa a cikin Tuhfatul Maudud cewa ko hadisi bai inganta ba a wannan babin, mutum ya ji kalmar shahada fa muhimmin abu ne, musamman a wannan zamanin da kafin ma ka ji ma wani ya ji ya ji waƙa. Da yanzu gashi nan an buɗe rediyo ita ake ji, makota ita ake ta ji. Kai, an yi wani zamani fa a cikin garin nan duk inda muke kawai waƙen yaban annaba ake, shine ma za ka ji a bakin yara. Ko kun manta su? Duk su ake ta yi kafin su zo ma da ci a islamiyya. Duk inda ka ga yara ko aikin yaro aka sai ga ya tafi yana yabo, yana salati, yana yabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga baya kuma abin ya juya yanzu ya zama wani abu daban. Saboda haka sai kai masa iqama, ko da iqama ce kai masa a kunnen dama. Sannan kuma a tona dabino a sa ma a baki, a zaɓa masa suna mai kyau, kuma da hali a yanka masa rago bayan kwana 7, a yi masa aski, a samu namiji ne a yi masa aski, a ɗauki su masa a dunkule a lailaye ta, a auna ta da azurfa, a yi sadaka da azurfa inda halin yin haka. Malam mace ce ta gama haila da yamma misalin ƙarfe 5:30, shin za ta rama sallah a zaɓin rai? 5:30 ya nuna azahar bata fita ba, la'asar bata fita ba. In ta yi wanka a lokacin sai ta fara yin azahar, ta nan ta yi la'asar. Ko da ma ya rage saura raka'a 5 ne, kaga kenan za ta iya yin azahar raka'a 4 kuma ta yi la'asar raka'a 1 kafin lokaci ya fita. Sai idan ya rage saura kamar raka'a 4 ne rana ta faɗi, to kaga yanzu la'asar kawai za ta yi, ba za ta yi azahar ba. Dan ta tsaya yin azahar kuma la'asar din ba za a samu lokacinta ba. Kuma dama su lokacin su yana da makotaka mai ƙarfi, shi yasa ma ake haɗa sun za a yi jam'i. Haka ga ba a cewa a yi jam'i tsakanin magariba da la'asar, wanda ba su da makotaka, sai dai azahar da la'asar, magariba da isha. Kuma ba za ka yi asuba da isha ba, ba za ka yi asuba da azahar ba. Dole waɗannan masu makotakan su kaɗai na ake iya haɗa su, azahar, la'asar, magariba, isha. Ita asuba tana can gefe ita kaɗai. Malam, ayi nasiha ga masu amfani da safar kafa, wasu ba sa wanke ta a kan lokaci. Wallahi idan aka yi sujada cikin masallaci sai ka ji kamar kai amai. Wallahi ana samun wannan kuwa. Akwai wani masallaci da muka gani da muka je wannan yawon wa'azi din ƙasar Turai. Shi kuma ba a taka musu kafet sai da safa. In ma baka da safa, ga safa na an wanwanke an ajiye. Dole sai ka shigo masallacin da safa. Kuma kana da riga wacce take mai yawa, akwai raki da aka yi, sai ka cire rigar da take da nauyi sai ka aje ana. So kafet ɗinsu kullum fes. To kaga ashe tsari yana da kyau. Mu kuma ga mu da wani kaga daga kasuwa yake da ya taho nan, safar ta daɗe a ƙafarsa tana cikin takalmi, ta yi ƙura, ta yi tunda ya gane ya wanke ta har ya san ta fara wari, kamata ya cusa ta a takalmi ba sai ya yi sallah da ita ba. To kuma kaga ƙafarka lokacin da ka turo ƙafarka daidai goshin wani ne, kuma daidai hancinsa ne. To kaga kai kuma ka turo masa ɗoyi, shi yana son ya subhanallah subhana rabbiyal a'la, kai kuma ka turo masa ɗoyi, to da wanne zai ji? Kaga ba nutsuwa kenan. Saboda haka ka daina yin abin da wani zai cutu.
Mutum ya sunsuna safarsa ya ji cewa ta daɗe a takalmi ta fara wari, to ya cire ta ya aje ta a cikin takalminsa kafa ciki, sai ya shigo babu ita, ya wanke kafa, tunda ka wanke kafa ka kaga babu wani abu. Wanda ya ce malam don Allah menene fassarar sunan Habbara? Habbara la ban sani ba. Shine. Wannan ya ce Allah ya ƙara so kasa a gama lafiya. Malam don Allah ina son a yi min bayani akan sallar duha, raka'a nawa ake yi, sannan kuma wani surori ake karanta. Na farko dai sallar duha takan fara ne daga raka'a 2, 4, 6, 8 har 12. Ko da yake 12n da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da duha an ce ta dare ya ce ya rama. Yana yin 11 da daddare, to in ya gaji ba zai iya 11n ba, sai ya 12 da rana a bakacin ta daren. Wato ita dai daren ba za a bar shi wuce ba sai an rama ta da rana. To da aka ga Annabi sai ya yi ta a lokacin sai aka ɗauka duha ce. Amma da aka bincika sai aka ga sallar dare ce 11 ya mai da ita 12 da rana. Sannan 8 ɗin kuma lokacin fatahu Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. Da haka sai sahabbai suke saɓani, salatul fatahi ce ko salatul duha ce? Dan an yi fatahu Makka aka yi ta, shin kenan duk sanda aka yi nasara aka buɗe wani gari a yi raka'a 8 ta godiya ga Allah, ko ku wannan sallar ta duha ce Annabi ya 8 alaihi salatu wassalam? To wannan sabanin saboda ba hadisin da ya nuna wacce ce daga ciki, amma a lokacin duha aka yi ta, to shi yasa aka samu wannan saɓani. To kaga za a iya duha 8. Sannan akwai hadisin da ya zo an yi 6. Akwai hadisin da kuma ya ce hadisi kudisi, wa zai raka'a 4 a farkon rana ni kuma in bashi kariya har zuwa faduwarta. Kaga ya nuna ana yin 4 kenan. Sannan kuma ga Abu Hurairah ya ce abokina Annabi alaihi salatu wasalam ya mun wasiya, daga ciki akwai sallar duha raka'a 2. Kuma ya ce sallar duha raka'a 2 za ta jawo maka lada 360 adadin duk gaban da ke jikinka. Malam ina son a yi min bayani a malam, sannan don Allah idan mutum ya yi sannan abin da ake karantawa abin da ka samu iko, ba a keɓance wasu ayoyi ko wasu surori da cewa lallai sai su za a karanta ba, ka karanta inda ya maka. Sannan kuma don Allah idan mutum ya yi nawa ya samu ƙarin buhu, ya yi noma ya samu ƙarin buhu ɗaya, kwano nawa zai fitar? Duk abin da ya ƙaru a kai shi ma 10 za ka raba shi daga kan nisabi, abin da ya ƙaru a kai shi ma 10 za a dinga raba shi. Malam a yi min ƙarin bayani akan sai da turare a cikin gida. Matata aka faɗa mata aljanu suna gidan da ake sai da turare. Ba haka ba ne. Ba wani gida da ake sai da turare da aljani zai shiga. Shi turare, ai shi aljani ma ba ma turare yake so ba. Shi wari yake so. Shi yasa za mu shiga ban ake ce Allahumma na'udzu bika min al-khubus wal khaba'is. Akasi ma ya kamata a ce aljani baya son turare. Sai dai mutadammikh. Shi ko mutadammikh irin waɗanda suke jijjika jikinsu da turare, ya zuba waccan kala, ya zuba waccan kala, har ma ka rasa ƙanshi, wai wani irin ka ji ma ba ma ka san jin ƙanshin, ya rikirkita abubuwan. To irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Da wani kamar ya turare haka, kamar mai haka yake mai da turaren, tun kana jin ƙanshin har sai ka ji ƙanshin ma ya rikice, yana hawa kanka. To irin wannan shine ba a so. Amma turare ai abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an soyan min abubuwa bi a duniyar nan taku, da iyalina, ina son iyalina kuma ina son turare, kuma an sanya farin ciki na shine in tada sallah. Kaji fa wani farin cikin sa ba a sallah, da an ce Allahu akbar ya shiga damuwa. In ko Annabi ya ce Allah Allah ke ji an ce Allahu akbar, to daɗi ya zo, dan zan je mu gana da Allah. Isa wani kirista ranar yana magana yake cewa kai al'amarin musulmi fa akwai ban mamaki, so 5 fa suke sallah kuma kullum, ku kuma so ɗaya kuke a sati. Ce ya za ku kamo su, ya za ku fi su nutsuwa, za ku fi su hankali. Mutum ya sallah so 5 kullum, so 5 banda na fulfuli. Ai ko yaya kake zo, ni ba ma guje da yazo zai musulunta, muka tambaye shi me yasa kake so ka musulunta, yace abu uku ne. Yace na farko kawai musulunci yana ban sha'awa. Na biyu, na duba na ga kamar kai ne kake da 'ya'ya uku, ɗaya ɗan sai ya watsar da kai ba shi ba kai, ɗaya ɗan sai ya ce baba ni alaƙa mu har yanzu tana nan, amma za ka dinga gani na sau ɗaya a mako. Ɗayan kuma sai ce baba ni kuma kullum sai ka ganni sau 5. Sai ce to in kai ne uban 'ya'yan nan uku, logic, in kai ne uban 'ya'yan nan uku, wani ɗa za ka fi damuwa da shi?
Aka ce mai zuwa sau biyar, ya ce to ya ga ba ma guje ya watsar da addini ya tafiyarsa. Ya ga Kirista yana yi sau ɗaya, ya ga musulmi yana yi sau biyar. To sai yake ganin ko da a ce ma ɗa uba ne da ɗa, ya kamata a ce mai biyar ɗin nan an fi damuwa da shi, to balle kuma Allah da ba shi da misali. Ce to shi yasa kawai zai musulunta. Ce na uku kuma ya ga addini akwai tsafta, a wanke kafa a yi wanka, a wanke kafa a yi wanka. Yace shi sai kwana 40 ma bai wanka ba, to me zai wanka? Janaba ce shi a gurinsa ba a mata wanka, alwala ba a yi. Yace amma ga musulmi kullum alwala duk inda ka je akwai ruwa, a wanke kafa, a wanke fuska, a wanke kafa, a wanke hannu, a wanke kafa. Yace saboda tsafta addini yake so ya shiga. Kaga shi ba wa'azi aka je aka yi masa ba, shi yayi tunanin kansa Allah ya sa masa shari'a ciki. Ai kamar Hussein ne, Hussein al-Khuzai, baban Imran bin Hussein. Shi mutum ne da Allah ya ba shi ƙarfin hujja da dalili. Ana jin tsoron a ce za a yi munazara da shi da wani. Sai Qurayshawa suka ɗauko shi wai ya zo ya ƙura Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka je ƙauyensa aka ɗauko shi, suka ce ga wannan ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi, muna so ka ƙure mana shi. To shi ne ya ce a kai shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kai shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qurayshawa suka tsaya a ƙofar gida suna jin ya za ta kaya. Sai ya shigo, yawa Annabi sallama, Annabi ya amsa. Sai ya ce me kake kira zuwa gare shi? Sai ce ina kira abota Allah. Amma zan ma tambaya Hussein. Yace kamta abudu min ila, Allah nawa kake bauta? Sai ce bakwai, shida a ƙasa ɗaya a sama. Sai ce idan damuwa ta dame ka Husaini wa kake gawa? Sai ce na sama. Idan a buƙata ta dame ka wa kake gaya? Yace na sama. Yace to ya na sama zai tsare ka daga abin ki, ya biya ma buƙata ka kuma ka hada shi da na ƙasa kana bauta musu. Sai Imran ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Suna jira su ji me zai, sai kaga Husaini ya fito yana murmushi. Ah, ya aka yi Husaini ya ce ai wallahi ni ma na musulunta. Hussein kenan bisad. Ɗansa shine Imran bin Hussein wanda yake ganin mala'iku. Shine ya ce wa Annabi ina karatu sai na ga wani abu yana sakkowa kan gidana, kan gidana, kan da na tsaya sai ya tsaya, da na ci gaba sai ya ƙasa, da na tsaya sai ya tsaya, da na yi gaba sai ya ƙasa, haka haka sai dai kawai sai na ga ya koma sama. Sai Annabi sai yake cewa mala'iku ne suka zo su ji karatunka. Da ka ci gaba da karatun nan za su bayyana mala'iku su ce assalamu alaikum Imran, sai hannu da kai. Imran bin Hussein yana cikin sahabbai, waliyin sahabi kenan. To shi sa abin wannan ya ce malam Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam tambaya ta ce idan na sai kaya na naira 10,000 sai na sai 50,000 ko 100,000, riba na ci ko riba ka ci? Wai ku a Hausa ne riba riba, amma akwai ja ai riba riba. Kaga Bahaushe yana bambance su. Riba abu biyu take shiga. Ka ba mutum bashi, in ya sake dawo da kuɗi ka ce ya ƙaro maka kaza a kai. A zo canjin abinci jinsinsu ɗaya, ka ga shinkafa ta ya kura, na ga shinkafa ka ya bunkure, sai kuma Allah ya jarabce ni na fi son in ci ta nan ɗin, sai in ce ban kwano ɗaya da rabi baka kwano ɗaya, to riba ta shiga. Duk da shinkafa ce kowace, ba za a duba kyansu ko inda aka yi su ba, kawai misilan bi misilin. Kaji inda riba kawai take shiga. Amma in Allah ya ga dama sa ma albarka a kasuwanci, akwai wanda ya ce wallahi malam na ga abu mamaki. 98 wani ya kai ni na sai wani fili a Abuja, da kyar na siye shi ko miliyan 20 ya ce, yana ga ya zuba kuɗi ma a lokacin kamar ice ka san nawa aka taya shi bayan shekara 12? Miliyan 1000 aka taya na kisiyarwa. Miliyan 1000 aka siya na kisiyarwa aka rama kalla. Sai da maimaita min dubun nan so uku. To yanzu wannan sai ka ce ya cire ba? Allah ne ya daga darajar gurin. Shi sa Allah dan ya taimaka wa mutane, ƙasa duk ɗaya ce, amma sai ka je ƙauyenku a siyan maka da gona guda miliyan 2, ka zo wani gurin haya ma ba za ta isa miliyan 2 ba, kuma duk ƙasa ce. Sai Allah ya ba nan daraja, sai ka ga nan yayi daraja. Yanzu nan za a yanka filaye a bayan garin nan, ka ji an ce an siyan miliyan ɗaya ɗaya. Wannan da muka je da Sheikh Ibrahim Khalil muka buɗe wani estate nan na Alhaji Alhassan ɗan Tata, nan hanyar bypass ɗin nan.
Sun gina gidaje 100, suka gayyace mu je za a buɗe estate ɗin. Mai kula da estate ɗin ya ce mana, lokacin da muka yanka filin nan malam, miliyan 3 3 muka ce mutane su siya, wasu suka siya, suka ƙi siya. Yanzu miliyan 25 ake sai da fili a gurin, kuma shi ma sai kayi bikin. Su da kasuwanci shi samun riba da yawa a kasuwanci, Allah ya kawo guri ya yi daraja, ya wuce yadda kake zato, to wannan shi ka samu ribar da baka taba zato ba, ko ba wani haram a cikinta. Amma an kai ƙarya a shari'a shi ta hana, amma samun riba mai yawa ba riba bane. Tun muna yara ana faɗan magana nan, ko ba gaskiya ba ce, wai idan riba ta ninka ta zama riba. Ba wanda ya faɗi wannan, ba wani hadisi ko aya ko faƙihi da ya faɗi wannan maganar cewa riba ta yawa a cikin abu ya zama riba, babu shi. To haka kama cire wannan a cikin ranka. In Allah ya baka kasuwa, ka siyo kaya, ka zo siyarwa, wani ya zo ya siya da tsada, ko gida ne, ko fili ne, ko gona ce, ko dala ce ta tashi, ko gwal ne ya tashi, ko wani waye, Allah ya baka riba, kawai shikenan ka ci. In ta faɗo ka yi asara, in ta yi gaba ka yi gaba. Duk abu mai saurin faɗi kuma yana da saurin faɗi, duk abu mai saurin tashi to yana kuma da saurin faɗuwa. To da kaji ya tashi, maza karɓi kuɗinka kafin ya faɗo. To na ƙarshe ko yace, malam, ina siyar da kaya 8,000, sai wani ya zo ya siya, sai ce zai biya ni a hankali, sai ce zai bada 10,000. To wannan shi kuma a ba riba bace aka. Wannan shi ake kira bai'ataini fi bai'atin, bai'ataini fi bai'atin. Akwai naƙadan, akwai ajalan. Wannan kofin nake siyarwa, sai ka zo ka tar da shi, sai ka ce nawa? To dama na san halinka, na san, sai na ce in kuɗi hannu ne 10,000, in bashi ne 15,000. To wannan ba riba ba ne, saboda ciniki ne, ba bashi na baka kuɗin ba, kayan ne yake da tsada yake da arha. In za ka biya kuɗi hannu yanzu da arha, in sai wani lokaci, to inda riba za ta shiga, bari ku ji inda riba za ta shiga. Sai ka ce to sai wata ɗaya zan kawo 15 ɗin, sai in ce to ɗauki ka tafi. Ba an gama ciniki ba? To sai ranar ta cika baka da kuɗin, sai ka ce wallahi na ɗau alkawari zan biya ranar 15 ga wata, gashi ba samu kuɗi ba. Sai in ce to yanzu zan ƙara maka wata ɗaya, sai ka ƙaro 2,000 a kai. To riba ta shigo. Ko kuma ashe kai ba kayan kake so ba, kuɗin kake so. Da ka zo ka ce min ka siya 15 sai ƙarshen wata, na ce na siyan ma, ba yanzu ina bin ka 15 ba? Sai ka ce kai, ko siyan ma zan yi ne kai siyi 10. Ya kuma zama bai'ul ina kenan, shi kuma shine bai'ul ina. Bai'ul ina kuma ka siya wa da mutum da tsada, ka siya a hannunsa da arha, kuma kana jiran lokacin da zai kawo maka kuɗin wancan mai tsadar. Shine idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum aznabal baq wa raditum bizar. To haka kowanne ciniki da ka gani yana nan da tsarinsa. In wani shi yasa dole sai an yi ta'arifin meye bai'ul ina, menene kuma al bai'u bit taqsid. Shi wannan bai'u bit taqsid yanzu kusan duk duniya shi ake yi. Yasa duk malaman Saudiya mafi yawan su, fatawa Ibn Baz da Sheikh Usaimin da Lajnatu Da'ima da waye, duk wannan bai'u bit taqsid sun ce ba laifi bane. Saboda yanzu in ba bai'u bit taqsid ba, ba inda zaka mallaki wani abu mai tsada a lokaci guda. Sai a zo a estate a ce an yi gida 100, 2 2 bedroom, 3 3 bedroom, 4 4 bedroom, 5 5 bedroom. Sai a ce ka je ka cike form, za a baka gida, za ka biya nan da shekara 5 a kan miliyan 30. Amma wanda zai biya yanzu shi ya biya 25. Wannan biyar ɗin da suka ƙara maka na dogon zangon da kai mai ciniki, ai da kuɗin yana hannunsa, abin da ya samu ya fi biyar ɗin. Kai kuma aka bari sai ka samu kuɗi, kai kuma za ka samu wannan ƙarin biyar ɗin. Ashe akwai maslahar ka, akwai maslahar shi ko mai riba, maslahar mutum ɗaya ce banda ta ɗayan. Shi ko a siyan maka abu da tsada zuwa ka biya wani lokaci, akwai maslahar ka. Wani ba haka ba zai mallaki mota ba. In yace sai ya tara kuɗin motar, ba za ta taru ba. In ya ce sai ya tara kuɗin gidan, amma ga mukullin gida, ba mu 25% ka shiga ka buɗe ka zauna haka biya a hankali.
Takardu ne ba za a baka ba, amma za a baka bukullin gidan ka ba da 25% ka ci gaba da zama kana biya kaɗan kaɗan har lokacin da aka ɗiba maka, sai a baka mukulli. Kaga da ba dan an maka wannan dabarar ba, to sannan kuma in ka duba gidan, a yanzu wasu da haka kuma suke samun kuɗi. Sai mutum ya je gurin da ya san zai yi saurin tashi, sai ce ya kama gida uku ya ba da 25% zai biya nan da shekara 2. Kafin shekara biyun shi 30 ya siya, amma gurin ya koma ɗari ɗari. Su can kuma su riga sun tsayan masa a 30, shi kuma kafin ya biya 30 ɗin gurin ya kai 100. Shi yasa kamfaninnikan daga baya suka gano, sai mutum ya zo ya ce na kama 50, ne ko sai ɗaya duk sai saka musu miliyan biyar biyar. Kafin ya san kafin lokacin gurin zai daraja, yana yin daraja, shi kuma sai ya zo ya ce to ba ni kaza, kai kuma ka cika musu kaza, ba ni miliyan 60 ka cika musu kaza. Sai ka ga yayi kuɗi da haka. Duk waɗannan dabaru ne na 'yan kasuwa. Shi yasa bai'u taqsid ana siyan motoci da shi, ana siyan gidaje da shi, kai har hajji ma da umara da aure ma yanzu ana yi a wasu ƙasashe. Sai ka ce wallahi aure nake so na yi amma ban tara kuɗin ba, amma albashi na 100,000 ne duk wata. In na ce sai sun taru sai in kai shekara kaza ban aure ba, amma ana son a ranta min miliyan 10 na je na yi aure. In ya so duk wata da kamfani na ko da ma'aikata ta kai tsaye ba ma sai na gani ba, za a dinga yankan 20,000 har zuwa kaza in biya. Wasu manyan wayoyin da kake gani a ƙasashen Laraba duk da aka ake mallakansu. Mun je wani kanti na Jarir, Maktabu Jarir a Saudiya, sai muka sai waya. Da muka sai waya, ina zuwa gida ina sa sim, ina sa sim, sai waya ta ki buɗewa, sai ta nuna min wani kati wa in cike. Nace, me haɗa ni da wani cike kati? Ashe ta bashi ce, ta bashi ce. Kawai nace mu koma. Muka koma, na ce na saka kati ta nuna mana, aka ce ya haƙuri, ya haƙuri, kai fa ka biya gaba ɗaya, ya haƙuri, ya haƙuri, wannan ta bashi ce, ƴan ƙasa ake ba bashi. So kana buɗe ta ba za ta buɗe ba, sai ta turo maka wani form. Sai ka cike form ɗin da lambarka da BVN ɗinka da account ɗinka da kaza da kaza. To kana tura kana submitting, sai bankin su ga wannan, sai su yi liaison da wannan kamfanin wayar. Saboda haka a cikin albashinka za a dinga ɗaukan kaza duk wata har sai ka biya kuɗin wayar. To haka ake mota, haka ake gida, haka ake zaka. Wannan shine ake kira albai'u bit taqsid, cinikin biya kaɗan kaɗan. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma